Sum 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 Nihad ta wuce sama cikin lokaci kankani ta shirya ta ɗau jakar laptop ɗinta ta fito. Umma kaɗai ta je ta yi sallama. Umma ta ce to Allah ya tsare dota. Aminu ya kalli Khalil bayan ya fita ya ce kai fa yanzu huta roro. A daidaita take hawa zuwa duk inda za ta. Bismillahir Rahmanir Rahim. Nihad kashi na 9. Nihad bata dawo gida ran nan ba sai da sabon iPhone ɗinta dal a kwali. Babu wanda ta sanar mata canza waya banda Nihal da Umma. Umma na jujjuya waya tace gaskiya ne yar daɗi. Yanzu duk ƙawayen naki su ma irin wannan ke hannunsu kenan. Nihad ta washe fararen haƙoranta tace eh wallahi Umma, shi yasa ni ma na dage sai da na canza. Ai abin kunya ne a ce ni kaɗai ce ban canza waya ba a cikin su. Umma tace ai ko kina da gaskiya abinki. Nihad tace Umma kin san me? Umma tace a'a sai kin faɗa. Nihad tace Umma za mu fara exam nan da kamar sati 3 kuma wallahi ina son in koma hostel dan in dinga karatu sosai. Na san Momi da Yaya Faruk su za su zuga Abba, kuma ba zai bari in koma ba. Please Umma ki taya ni shawo kan Abba na. Umma ta ce gaskiya ya kamata ki koma hostel din don ki mai da hankali ki yi karatu sosai. Amma kin san mai zai faru? Nihad ta ce a'a. Umma ta ce zan ce ma abban ku mijin Kamila zai yi tafiya ƙasar waje kuma zai yi kusan wata 2 a can. Ta ce ki je ki dinga taya ta kwana, idan ya so daga nan sai ki dinga zuwa makaranta. Ita ma Kamilan zan sa ta kira abban naku. Nihad ta waro ido cike da farin ciki ta ce yawa umma na, wannan shawarar taki ta yi wallahi. Umma ta ce kin ga kawai daga nan sai ki koma warki hostel har sanda za ku gama jarrabawa, babu wanda zai san baki a gidan Kamilar. Nihad ta ce ai kuwa Umma, dan Allah gobe da safe ki yi ma Abba maganar da wuri saboda ranar Alhamis nake son in koma ni dai. Umma ta ce to shikenan, Allah ya kai mu goben. Ai gobe Laraba ne. Nihad ta fita ɗakin cike da farin ciki. Shi yasa take son Umma. Haba, ga inda za ta je ta zauna babu mai takura ta. Da safe babu wani ɓata lokaci Umma ta gaya ma Abba. Abba ya ce to Allah ya kai mu Alhamis ɗin. Umma ta yi murmushi ta ce amin yallaɓai, sai ka yi ma Maryam magana da kanka ko? Ya ce ai ke ma za ki iya yi mata ai. Menene a ciki? Umma ta ce a'a, gwara dai kai mata, ka ce mata Kamila ce ta roƙi alfarmar Nihad ta koma wajenta na kwana 2 mijinta zai yi tafiya. Abba ya ce okay, amma suna da direba ne a can da zai dinga dropping ɗinta school? Umma ta ce anya, da yake ka san shi yake aje Kamilan duk inda za ta je. Abba ya ce to duk safiya sai Ibrahim ya dinga zuwa can yana ɗaukar ta ya aje ta a makaranta. Bayan ta gama lectures kuma sai ta gaya masa ya je ya ɗauke ta ya maida ta gida. Umma ta ce hakan ma yayi kam. Kafin Abba ya fita aiki ya shiga ɓangaren Momi dan ya sanar mata abin da Umma ta ce masa. Momi ta yi shiru alamar ta ma rasa abin da za ta ce. Abba ya ce sai ki gaya mana har ta fara shiri. Momi ta sauke ɓoyayyen ajiyar zuciya ta ce Alhaji, idan na ta je gidan Kamila babu mai kwabarta, ka santa da rawar kaifa, tana nan gidan ma ya aka karke balle ba ta gida. Abba ya ce to sai me kuma? Abba ya ce me kike tunani kuma? Momi ta girgiza masa kai kawai, kar ta je ta taya yar uwarta zama kenan ko? Momi ta ce ko ɗaya ba haka nake nufi ba. Abba ya ce to masha Allah, gobe Alhamis ta shirya ta koma can gidan. Daga haka ya fice daga falon. Har ranar Momi ba ta son zuwan Nihad gidan Kamila, amma to ya za ta yi, hakan ya sa ta tunani iri-iri. Har ɗaki Umma ta tadda Nihad ta ce to abban ki ya amince sai ki fara haɗa kayanki. Cike da farin ciki Nihad ta miƙe ta rungume ta tace na gode sosai Umma. Umma ta ce sai dai fa abban ki ya ce direba zai dinga zuwa duk safiya yana ɗaukar ki yana kai ki makaranta. Sannan idan kun gama lecture sai mai da ke gida. Nihad ta zaro ido ta ce to Umma ya zan yi? Umma ta ce to na dai amsa ma abban ki, amma ke yanzu sai ki samu direban ki ce masa ba sai ya je ba. Za ki dinga tafiya da motar Kamila. Ina ga wannan shikenan. Ko da abban ki zai masa magana. Nihad ta ce to shikenan Umma. Umma ta ce za ki makarantar yau? Nihad ta ce eh, ina da lectures ƙarfe 2. Umma ta ce da sauran lokaci ai, sai ki fara harhaɗa kayanki kafin goben. Daga haka Umma ta juya ta fita ɗakin. Murna a wajen Nihad ba a cewa komai saboda ji take yi za ta je inda za ta samu ‘yanci yanzu. Wanka ta shiga ban ɗaki ta yi sannan ta fito ta shirya. Bayan ta shirya ta fita zuwa ɓangaren Momi. Momi na gyaran bedroom ɗinta Nihad ta jingina da ƙofar ɗakin da damuwa ta ce, Momi kin ji abin da Abba ya ce? Momi ta kalle ta ta ce na me kenan? Nihad ta murare ta ce Momi ni ba son zama gidan Anti Kamila nake ba. Kuma gashi Abba ya ce na tafi, ni ko ban san ya zan yi ba. Me kike so in ce masa Nihad? Nihad ta ce Umma ki gaya wa Abba. Momi ta ce ke ki nemi abin da zaki ce masa ai. Ba zai miki tilas sai kin je ba. A hankali Nihad ta ce to. Daga haka ta fita daga ɗakin ta koma ɗakin ta. Hana kayanta ta shiga ya akwatuna cike da farin ciki. Bayan ta gama ta sauka ƙasan bene ta yi breakfast. Sai wajen ƙarfe 11:30 ta fita gidan zuwa makaranta. Dan yau ma dai Aliyu ta sau ta fita tawo bata bi ta kan Khalil ba. Su suna da Sinab har sun fita murna da ta sanar musu za ta dawo hostel, ta kuma gaya musu irin plan ɗin da Umma ta yi ma abbanta. Wasu da ta shewa ta ce kai amma Allah ya shi ma wannan Umma albarka. Allah tana son ki sosai, ta san kan komai. Da ban san ya zan yi in gaya ma Abba ba, ga Momi ga kuma yaya Faruk a cikin gidan. Yanzu gobe zan taho da kaya na hostel har na gama haɗawa kafin in fito. Husna ta ce albishirinki, kin san saurayina ya kama mana tsadaddan hostel zuwa next week za.
Mu koma wallahi. Ne ta ce, haba dai. Husna ta ce, wallahi dama ina ta son zan gaya miki sai in manta. Yanzu kin ga da ni, ke, Naf, Zuli da Ummi za mu zauna ɗakin. Ita Ummi part time za ta dinga zama, kin san tafi zama wajen saurayinta. Sai in baya nan take zuwa hostel. Na ta ce, to amma ba mu yawa ba Husna. Kin san fa bana son wani takura a rayuwata. Na da ke danna waya ta ce, kin ji ki. Two bedroom ne fa, sannan har da falo da ban ɗaki. Ai ki kai ni rashin son takura ba. Na ta ce, okay, hakan ma yayi. Kamar shekaran jiya da jiya, yau ma dai haka suka shiririce a cafeteria, babu wanda ya shiga lectures cikin su. Daga ƙarshe ma suka fita zuwa cin pizza a cikin gari. Suna wajen cin pizza na ta ce, la gashi har zan dawo hostel ba ku je gidanmu kun ga wawan yaron can ba. Yau ya kamata mu je. Na ta ce to. Na ta ce, to ai ke wannan gashin da ke kanki ne matsalar, kuma ya Faruk na gari wallahi. Husna ta ce, a jakarki ba kina yawo da hijab ɗin sallah ba? Na ta ce eh. Husna ta ce, to a ramin kawai in sa, dan ba zan wani iya komawa hostel ba. Na ta ce okay. Zuri ta ce, kawai ku tashi mu tafi. Naf ta ce, to amma yana gidan idan mun je yanzu? Na ta ce, yana nan, babu inda yake zuwa. Da ma talla ya kasa a bakin gate ɗin da ya dinga ciniki, duk suka kwashe da dariya. Tashi suka yi gaba ɗaya suka nufi motar Naf, wasu na ta shiga gaba. Na da Zuli suka zauna a baya. Gaba ɗayan su tsadaddan abaya suka saka. Na ce kaɗai ta sa atamfa da gyale. Ƙarfe 3 da mintuna Naf ta yi fakin daidai gate ɗin gidan su Nihat. Ta ce, ashe dai zan iya gane gidan. Wasu na ta ka ji ta bayan na gama baki direction kenan. Na ta sauka daga motar tana addu'ar Allah isa ta ga Khalil a bakin gate. Sauran 'yan matan ma duk suka sauka daga motar. Ta shiga gaba suna biye da ita har suka shiga gate ɗin gidan. Aminu ya miƙe yana musu barka da zuwa. Nihat na kallon sa daga sama har ƙasa ta ce, ina direba? Ai ko minti 5 bai yi da barin wajen nan ba. Ya je can ciki ya watsa ruwa. Naya ta sauke numfashi a zuciyarta ta ce, me yasa yau ma? Me yasa gaba ɗaya ranaku zai dinga barin bakin gate? Kallon Husna ta yi sai kuma da turanci ta ce musu su shiga ciki kawai, kafin su fito zai dawo bakin gate ɗin. A haka suka bi tare zuwa ainihin falon gidan. Aminu ya bi su da kallo. Da ɓangaren Umma ta tafi da su. Umma da ta fito daga ɗakin ta jin sallama tana kallon su ta ce, sannun ku da zuwa. Duk suka gaishe ta suka zauna saman kujera. Na ta ce, Umma, friend ɗina ne da nake yawan baki labarin su. Zuli da Naf. Husna kuma tana zuwa gidan nan, aikin gane ta ko? Umma ta ce, ƙwarai kuwa na gane Husna. Sauran ne dai sai yau na san su. Allah sarki, sannun ku da zuwa ‘yan mata. Ya karatu? Duk suka amsa da alhamdulillah. Umma ta ce, madalla, kun kwaso rana kuwa. Daga haka ta ce, ina zuwa. Fita dai daga falon, Naf ta ƙasa da murya tana kallon na ta ce, yanzu wannan ce step mom ɗinki? Gaskiya tana da kirki sosai wallahi. Na ta yi murmushi ta ce, sure. Ba ɗauki lokaci ba sai ga Hafsa da tire ɗin lemo da ruwa ta aje musu bayan ta gaishe su ta fita. Sai ga ta ta dawo da warmers ɗin abinci da plate da spoon ta aje ta fita. Duk suka sauko suka yi serving kansu. Nihad ma ta ɗau plate ta ɗiba abinci. Aminu na ganin shigar su Nihad gida dama ya tafi da sauri ya kai ma Khalil tsegumin ta zo da ƙawayenta su biyar suna ta tambayar sa da harshen Turanci. Ko minti 1 bai ƙara a boys quarters ɗin ba ya koma bakin gate da sauri ya zauna. Sai bayan la'asar su Naf suka shirya za su bar gidan bayan sun ci sun yi nak har da su coleslaw Umma ta haɗa musu. Umma ta ce, to kin kai su sun gaida Maryam kuwa Nihad? Na ta ce, tana nan ko? Umma ta ce a'a, tana ciki, su je su gaishe ta. Ta fita da ƙawayen nata zuwa ɓangaren Momi. Dai ba su zauna ba suka gaida Momi da bata wani sake musu sosai ba. Kai kana ganin su kaga yara marasa tarbiyya, marasa kamun kai. Ga farce a hannun nan da ta je ta saka. Zuli kuwa kana iya hango tattoo da ke bayan wuyanta. Duk da mayafin abayar da ke jikinta. Ƙirjinta da bayanta ba a cewa komai. Kuma farko da Momi ta santa lokacin farawarsu makaranta ba haka take ba, ‘yar siririya ce ita ma, amma lokaci ɗaya ta dawo wata uwar mata. Duka ba ɗaya sun tsargu da kallon da Momi ke musu. Niya ta ce za su wuce Momi, shine suka shigo su gaishe ki. Momi ta ce, to masha Allah, Allah ya albarka, suka amsa da amin suka fita daga falon. Momi ta kira Niyat ta dawo. Momi na kallon ta ce, kar ki kuskura ki wuce bakin gate ɗin gidan nan. A hankali Niyat ta ce to, daga haka ta juya ta fita tana turo baki. Gaskiya momin ki tana da zafi sosai. Na ta kyaɓa baki ta fita suka bi bayanta. Na ta ce, dama ai haka iyayen mu Hausawa suke. Gaba ɗaya suka kwashe da dariya. Tsaye da ta yi a harabar gidan ganin har sannan Khalil bai fito ba. Banda Aminu kawai da take hangowa a bakin gate. Naf ta ce to, na ta yi shiru sai kuma ta ce, ina zuwa, ku jira ni. Kun Aminu ta tafi tana kallon sa ta ce, kai Aminu har yanzu bai fito ba ne? Zai ɗan rage ma ƙawaye na biyo hanya ne. Aminu ya ce, ni ma kin ga shi nake jira a nan Hajiya. Juyawa ta koma a harabar gidan ta ce, idan na tafi can boys quarters ɗin da 'yan mintuna ku biyo ni can ɗin. Tana faɗin hakan ta ɗauki hanyar boys quarters ɗin. Bata ga takalmin kowa a bakin ƙofa ba, dama Isiya da Saminu gantalallu ne. Wani lokacin idan suka gama aiki duka abin da suke da safe sai su fita. Su da dawowa kuma sai 5 zuwa 6. A hankali ta buɗe ƙofar falon, duk da haka sai da ya ƙara ta shiga da takalminta tana yamutsa fuska tana bin ko ina da kallo. Ba laifi yau falon bai yi kata-kata ba.
Kuma babu wari. Cikin sa'a ta ringa bin ɗakunan, ta kai hannu handle ɗin ƙofar ɗakin da Khalil yake, ta murɗa a hankali ta tura ƙofar ɗakin. Miƙewa zaune da sauri daga kwancen da yake saman gado, lokaci ɗaya ya haɗa rai kamar yadda ita ma ta haɗe. Tana masa wani kallo ta ce, "Samun waje, kana bakin aiki ne zaka shanye baki da yamman nan kana bacci?" Khalil ya ɗau filo ya ɗaura kan wayarsa da ke gefensa, sannan ya saukar da ƙafarsa daga saman gadon. Kallon fararen ƙafafun nasa take waɗanda kamar bai taɓa taka ƙasa ba, har ya miƙe tsaye ya ce, "Dan ina aiki gidanku ba shine ya baki daman ki faɗo min ɗaki kanki tsaye ba kamar ba musulma ba, Hajiya." Wani dariyar rainin hankali ta ce, "To ai na ga ba da ɗakin ka zo gidan ba, ko da shi ka zo. Kuma ashe ka san aiki kake gidanmu amma kake min rashin kunya iri-iri saboda kai fitsararre ne. Banda rainin hankali ma yanzu har lokacin shigowa ɗaki ne a kwanta. Ok, shi karan kansa mai gadi na ga yana wajen aikin yanzu haka. To idan ka ga dama ka fito, mami tana kiran ka. Saƙo ne dama aka bani in sanar maka. Idan kuma baka ga dama ba sai ka shanye bakin ka ci gaba da baccin." Jin motsi a falo ta juya ta ga su suna bakin ƙofar duk sun shigo. Alama ta yi musu da su ƙaraso. Khalil da ke lura da ita ya ƙarasa bakin ƙofar ɗakin. Bata ankara ba, kawai gani ta yayi hangin ƙofar ɗakin sannan ya sa mukulli ya kulle. Buɗe baki ta yi saboda tsabar mamaki tana kallon ƙofar. Su suna suka ƙaraso da sauri. Tana zaro ido ta ce, "Kun ga abin da ya min yanzun nan?" Naf ta ƙwanƙwasa ƙofar da ƙarfi. "Ashe dai kai ƙaramin ɗan iska ne mahaukaci, tunda har ka kulle ƙofar. Da ka jira mu ƙaraso ka ga ikon Allah mana. Da ka jira mu ƙaraso ka ga ikon Allah mana. Wallahi da sai mun ji uban da ya tsaya maka yau kafin mu bar nan. Kuma wallahi ka ji kunya tunda har mata suka tsorata ka ka kulle ƙofa da sauri." Nan dai suka gaigaya masa baƙaƙen maganganu marasa daɗi a bakin ƙofar ɗakin. Ita dai na mamakin abin da ya mata yasa ta kasa cewa komai, sai kallon ƙofar take. Suka ƙare masa zagi na cin mutunci tas, sannan wasu na wuci ta ce, "Mu je, ai akwai wani lokacin ni ban san shagen matsoraci ba ne ai." Duk Khalil na jin su duk abin da suke, kawai dai yana controlling kansa ne saboda abin da suke masa ya masa zafi sosai. Lokaci ɗaya launin idonsa ya canja, daga ƙarshe ya daina jiyo muryoyinsu gaba ɗaya. Miƙewa ya a hankali ya tafi bakin windo ya tsaya yana kallon waje, ko ƙiftawa baya yi. Tunda ya zo gidan sai ran nan ya ji da gaske ya tsani gidan saboda Nihad. Lokaci na farko kenan da ya ji ya tsane ta saboda bai iya tsanar mutum ba, shi yasa yake ƙoƙarin ganin bai tsani mutum ba. Amma wannan yarinyar ta ƙure masa haƙurinsa. Da ya san zai zo gidan nan ya haɗu da ita, da ya haƙura da zuwa na. Juyawa ya tafi jakarsa ya bincika har ya fiddo wani abu mai kamar diary da fen ɗin rubutu. Ya buɗe shafin da babu komai ya rubutu da bai wuce layi uku ba, ya aje fen ɗin yana kallon takardar. Sannan ya miƙe ya koma gun tagar ya ci gaba da tsayawa. Ya ɗauki tsawon lokaci sosai a wajen saboda tsabar ran shi na a ɓace. Wayarsa da ke vibrating saman gado, ita ya ƙarasa ya ɗauka kamar bai son tafiyar. Ya ɗaga filon ya ɗauki wayar. Nihal ce ke kiransa. Ya je wayar ya zauna gefen gado har ya katse, sake kira ta hakan yasa ya ɗauka ya ɗaga ya kai kunnensa. Cikin ƙasa da murya ya ce, "Barka da yamma, Hajiya." Nihal ta gaishe sa ta ce, "Friend ɗita Fatima ta ce ka amsar min saƙo, na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi." A hankali ya ce, "Amin, ya karatu?" Ta ce, "Alhamdulillah." Ya ce, "Allah ibada sa'a." Ta ce, "Amin, na gode." Ya ce, "Ki turo lambar tela ɗin naki." Ta ce, "To zan tura maka. Na gode." Ya ce, "Na gode." Ya ce, "Ba komai. Yauwa, sai an jima." Daga haka ya katse wayar ya ajiye gefensa. Da daddare na ta shiga ɓangaren Umma da kayan bacci a jikinta. Zama ta yi a bedroom ɗin nata har ta fito daga ban ɗaki ta ce, "Aka yi Nahad?" Na ta ce, "Umma, dama wancan direban zaki taya ni ma magana gobe. Da safe zai kai ni can gidan Anti Kamila da kayana, idan ya so daga can sai Naf ta zo da mota ta kwasar min kayan mu tafi hostel." Umma ta ce, "To ke me yasa ba za ki masa maganar ba? Tsoronsa kike ji ko me?" Na ta wani zaro ido ta ce, "Cabɗi, in ji tsoron wa? Ko ba na bana tsoron sa. Sai wani bare direban gidanmu. Kawai bana son kowane magana ya sake haɗa ni da shi har abada a gidan nan. Dan na ga ba shi da mana. Sannan ya gama raina ni gaba ɗaya. Tunda momi ta mare ni a gabansa shikenan ya daina respecting ɗina. Yana ganin daidai nake da shi. Duk momi ce ta janyo min komai. To wannan yasa ne wa kaina alƙawarin har motar ma ba zan dinga shiga tare da shi ba. Wannan ma kawai dole ne yasa, dan babu yadda zan yi da kayana da na ɗauki a daidaita sahu. Balle ma shiga a daidaita sahu ba girman ki ba ne. Ita kuma Maryam in ta ga dusga ki gaban ma'aikatan gidan nan shine daidai ta ci gaba. Shi yasa a rayuwa kar ki kuskura ki raga ma talaka. Ina miki wannan huɗubar. Dan da ya ga fuska shikenan, raini sai wanda ya manta. Bari 'yan ƙauyen nan shi yasa ko kallon arziki kake da ya haɗa kuma." Niya ta ce, "Ai ni dama bana musu kallon arziki, Umma." Umma ta ce, "Ya dai fi miki. Ajinki daban da nasu. Shikenan ki je ki kwanta, goben zan masa magana idan Allah ya kai mu." Na ta ce, "Umma, na gode." Za ta fita ɗakin Umma ta ce, "Kuna dai waya da Aliyun ko?" Na ta juyo ta ce, "Eh, muna yi, yanzu ma da shi muka gama magana na." Umma ta ce, "To madalla, yaushe zai ƙara zuwa kenan? Kin san akwai wani business ɗin abbansa a can ƙasar waje, shine manaja, to shi yasa baya zama a Najeriya sosai. Sauran business ɗin abban nasu na nan ƙasar ma duk shine yake kula da su. Haka ne ma yasa bayan watanni kaɗan yake shigowa Najeriya, amma ya ce min ko a wannan watan ma zai iya shigowa Insha Allah. Babansa yana da wani babban kamfani shi da wani Ba'amurke. To Aliyu shine manaja ɗin, shi yasa ma baya zama sosai. Umma ta ɗan yi murmushi ta ce ba shakka Allah ya sanya alkhairi. Ki ce komai baban nasa a hannunsa yake. Nihat ta ce eh, ai baban shi yana son shi sosai. Umma ta yi murmushi ta ce kamar ke kenan ko? Dariya kawai Nihat ta nufi ƙofa. Umma ta bi ta da kallo har ta fita daga ɗakin, sai kuma ta sauke ajiyar zuciya. Washe gari Umma ta samu Khalil bayan ya dawo daga kai su Amina makaranta. Da ladabi ya gaishe ta, fuskar nan kamar bata taɓa dariya ba ta ce, "Kai, nan da ƙarfe 9 zaka kai ni har gidan yayarta." Khalil da kansa ke ƙasa ya ce, "To Hajiya." Juyawa ta ta bar sa a wajen tsaye, ya ɗaga kai ya bi ta da kallo. Kamar yadda Umma ta ce, ƙarfe 9 saura Nihat ta fara fitowa da akwatunanta. Nan harabar gidan tana ajiye su. Ta tafi bakin gate tana kallon Khalil da ke zaune, ta ɗan taɓa baki ta ce, "Ga akwatunan za a sa a boot." Ko kallon inda take tsaye bai yi ba, sai ma ƙara haɗe rai da yayi. Ta ce, "Malam, magana fa nake maka." Still dai Khalil ya ƙi kallon inda take, balle ta sa ran zai ce wani abu. Aminu ya miƙe da sauri ya tafi harabar gidan ɗin, Nihat ta bi shi da kallo. Sai kuma ta kalli Khalil cike da takaici, amma ta kasa ce masa komai. Har Aminu ya gama kwaso kayan ya aje a gareji. Har Aminu ya gama kwaso kayan ya aje su nan da sauri, ya taho gun Khalil ya ce, "Dan buɗe boot ɗin za a zuba su." Miƙewa Khalil ya tafi gun motar bayan ya buɗe boot ɗin. Bayan ya buɗe boot ɗin ta mukulli ya shiga driving seat. Na ta bisa da wani shegen kallo, tana mamakin irin wannan feeling ɗin da yake yi. Sai kuma ta jawo haushin kanta da bata sa Aminu ya kwaso akwati ta ma wannan banzan magana ya ƙyale ta. Bayan ya tada motar, ta tuna bata yi wa Momi sallama ba. Komawa cikin gidan ta tafi ɓangaren Momi. Khalil ya fi minti 15 a ƙofar gida yana jiran ta cikin mota. Tana sane ta zaman ta cikin gida dan yayi ta jiran ta a mota, sai da ta ga ta ɓata kusan minti 20 sannan ta miƙe ta fita tana riƙe da jakar hannunta. Bangaren baya ta buɗe ta zauna ta kulle motar tana kallon sa. Ya ɗan kwantar da driving seat ya rufe idonsa kamar mai bacci. Dan har za ta yi masa magana ta tuna da sabon alƙawarin da ta ɗaukar ma kanta na cewar ba za ta ƙara bari magana ta sake haɗa su ba. Yau ne na ƙarshe. Har bayan minti 5 bata ga ya buɗe ido ba balle ya tada motar su bar wajen. Ta wani haɗari tana kallon sa. Wasa wasa har sai da aka yi minti 10 suna nan a haka. Tana ta controlling ɗin kanta kar ta yi masa magana. Aminu dai sai leƙo su yake yana dariya ƙasa ƙasa. Wato sai ya rama shan yashin da ta yi cikin mota. Tana ta zaune motar ta cika ta yi fam amma ta ƙi cewa komai kuma bata sauka ba. Har sai da aka yi minti 25 sannan ya buɗe ido ya gyara zamansa ya kunna motar suka bar wajen. Da yake ya taɓa kai Nihal gidan su yayar tata kamar yadda ta ce masa, saboda shi ma baya son wata magana ta haɗa sa da Nihal. Dare gidan ya nufa ba tare da ya damu da can ɗin ne ko ba can ba, saboda kwata-kwata baya son ya magana da ita. Kowannen su fuska a tamke, lokaci-lokaci takan saci kallonsa sai kuma ta kyaɓa baki ko ta ja tsaki can ƙasa. Har yayi fakin daidai gate ɗin gidan Kamila ya kashe motar. Nihal ta buɗe ta sauka ta tafi ta kira mai gadin gidan ta ce, "Dan Allah ka zo ka sauke min kayana a mota." Ya fito daga gate ɗin ya buɗe boot dan Khalil ya riga ya buɗe masa. Nan ya ciro akwatunan ta ya kai su bakin gate kafin ya ciro na ƙarshe tana kallon ta tace, "Dan Allah ka je ka ce ma wancan direban na ce ba sai ya zo yana kai ni makaranta ba dan bana buƙatar sa kwata-kwata." Mai gadin ya tafi yana kallon Khalil bayan sun gaisa ya ce, "Wai Hajiya ta ce ba sai ka zo kana kai ta makaranta ba." Khalil ya ce okay. Juyawa ya tafi ya cire akwatin ƙarshe ya kulle boot ɗin. Khalil ya ja motar ya yi zooming ɗin gilas, na ta bisa da harara ta ce, "Uwa motar ubansa. Wallahi ni ce sanadin aikinka a gidan nan, mu dai je zuwa. Sai ka yi da ka sanin sani na a rayuwarka." Shi dai mai gadin kallon ta yake yana ƙoƙarin kai akwatunan cikin gida. Ko ƙaramin bata ɗauka ba, haka ta bar masa su dukka ta wuce ciki. Kamila da ke falo ta ce, "Mutanen Maryam Abacha American University." Murmushi ne ta ce, "Anti, ina kwana?" Kamila ta ce, "Lafiya lau, amma fa ki kira wacce za ta zo ɗaukan kayan naki zuwa hostel don ƙarfe 12 zan fita nema." Na ta ce, "Eh, ta ce min ƙarfe 11 za ta zo ita ma." Kamila ta ce, "To yayi, dama Momi ta kira ni wai in sa miki ido." Na ce to. Na dariya sai ta ce, "Anti Kamila, Momi sai ta treating ɗina kamar wata 'yar yarinya." Kamila ta ce, "Gaskiya kam ga kike ba yarinya ba. Makarantar ki ma ba ta yara ba." Dariya kawai Nihat take. Kamila ta ce, "A to dai." Ƙarfe 11 Nab da Husna suka zo ƙofar gidan Kamila. Ƙarfe 11 su Nab da Husna suka zo. Kamila na tsaye a harabar gidan duk suka sa akwatunanta a motar. Bayan sun gama ta ce, "To Allah ya tsare." Nihat ta ce, "Amin anti." Su Nab suka mata sallama. Tana kallon sa har suka bar harabar gidan ta juya ta yi komawar ta ciki. Murna a cikin Nihat ba a cewa komai. Aka ta koma rayuwarta a hostel. Babu mai sa ta babu mai hana ta. Duk sanda Momi ta kira ta sai ta shige ban ɗaki ta kulle su waya dan ma kar ta ji hayaniyar su Nab da Husna. Fatin dare kuwa sai wanda suka mance ne ba sa zuwa. Duk yadda suka so rinjayen Nihat ta dinga shan ƙwayoyin da suke sha, ba ta taɓa sha ba ko da wasa. So ɗaya wasu na ta shammace ta ta zuba mata a lemo, shi ma sai da ta kwana ta yini tana baccin wahala.
Hakan yasa suka rabu da ita da bata ƙwayoyin, sai kuma suka fara jin ra'ayinta zuwa kwanan hotel da suke yi da samarinsu. Komai daren da suka yi a waje, ita dai sai ta dawo hostel. Duk sanda suka yi waya da Umma sai ta ja mata kunne kan cewar kar fa ta dinga bin duk wani wuri da za ta iya haɗuwa da abbanta ko kuma Yaya Faruk. Ita kanta Nihad ɗin tana kiyaye hakan. Haka har suka fara exam. Duk cikin su Nihad ce ke mai da hankalin karatu. Sauran kuwa ko buɗe takarda ba sa yi. Duk sanda Momi ta buƙaci Nihad za ta zo gida, sai ta yi ƙaryan karatun exam ya yi mata yawa. Bayan an gama exam ɗin ma, dan kar Momi ta ce Nihad ta zo gida, Umma ta sa Kamila ta kira ta ta ce za su je garin mijinta. Haka nan aka ƙara hutu. Nihad na hostel suna baza life ɗinsu. Su ne har Kaduna suka je da hutun. Sau biyu ta je gidan Kamila, shi ma dan Ali ya shigo ƙasar ne za su haɗu. Sai ta je gidan Kamila, shi ma ta ce masa mijinta ne ya tafiya, take taya ta zama. Har aka ƙare hutun wata 2 Nihad bata nufi hanyar gidan Kamila ba, balle nasu gidan. Kamar yadda Momi ke kiranta kullum, haka ma abbanta. A koda yaushe cikin tambayarsa kuɗi take yi daga wajensa. Ko sau ɗaya kuma bai taɓa hana ta ba. Da ta yi magana zai tura mata fiye da yadda ta tambaya. Umma ma ta san komai sai ta ƙyale ta. Duk kuma wannan abun, Abba da Momi na zaton Nihad na Kebbi tare da Kamila. Umma ce kaɗai ta san Nihad na Kano, sai Kamila. Gaba ɗaya Kamila ta daina zuwa gida, a zuwan tana can Kebbin. Idan da wani abu sai dai Umma ta shirya ita ta je gidanta. A kullum Momi bin Nihad take da addu'a, ta rasa dalilin da yasa hankalinta ya ƙi kwanciya tun barin Nihad gida. Ba ta da kwanciyar hankali kwata-kwata. Gashi babu abin da za ta iya yi game da hakan. Gashi babu abin da za ta iya yi game da hakan. Ko me za ta ce ma Abba ba zai taɓa fahimtar ta ba, sai dai ma ya juya zancen. A koda yaushe ta kira Nihad sai ta mata nasiha akan dai ta kula, kuma banda rawan kai da yin ƙawaye. Sai Nihad ta ce, ni da ba kowa na sani ba a garin, sannan babu inda muke zuwa. Kawai karatu nake yi a can, saboda semester ya zo ƙarshe. A haka dai kullum take gaya ma Momi. Ran nan wata Juma'a Nihad da ƙawayenta duk suka shirya za su je duba wata ƙawarsu. Amma fa ku kira ta ko an sallame ta asibiti, kar mu je mu yi wahalar banza. Zuli ta ce ai ko dai. Wayarta ta ɗauka ta kira ƙawarta ta. Yusra ta sa wayar a handsfree tana ɗagawa. Zuli ta ce, ya kuna asibitin har yanzu? Yusra ta ce, wani asibiti, mu da aka sallame mu tun jiya. Ni kin gani a Bristol ina shan AC, saurayi na Alhaji Muktar ne ya biya kuɗin kwana 4. Sai gashi tafiyar gaggawa ya kama sa. Yau da safe kuma ya ce min zai kwana 3 a Abuja, sai jibi kuɗin zai ƙare, shine na ce gwara in zama na a nan. Zuli ta ƙyalƙyale da dariya ta ce, to me ya fi ranki? To bari mu taho can ɗin kawai. Ai kuwa ku zo, ga abinci ga isasshen drink, sannan ga AC tun safe har dare. Zuli ta ce, to sai mun iso. Tana katse wayar Naf ta ɗauki hanyar Bristol. Husna ta ce, mu ma mu je mu sha AC kawai. Dariya duk suka yi. Nihad ta ce, amma yaushe za mu fito? Kun san ni bana son zuwa irin wajajen nan in ba da daddare ba. Mu da za mu shiga ɗaki mai zaman mu, me na wani damuwa? Nihad bata ce komai ba, ta ci gaba da danna wayarta. Tana isa ma keken hotel ɗin nan ta samu waje ta yi faki, daidai nan wayar Nihad ya fara ringing. Ganin abanta ne ta ɗan ware ido. Husna ta kalle ta ta ce, waye? Nihad ta nuna mata screen ɗin wayar. Husna ta ce, okay, bari kawai mu sauka mu tafi ciki. Sai ki tsaya motar ku yi waya, idan kun gama ki fito ki kulle motar. Sannan ki kira mu mu gaya miki lambar ɗakin. Nihad ta ce okay, duk suka sauka daga motar. Naf ta miƙa mata mukulli suka wuce zuwa ciki. Tuni wayar Nihad ya katse, sai ga Abba ya ƙara kiranta. Ɗagawa sai haɗe da sallama ta ce, Abba ina yini? Ya ce, lafiya lau diya, yaya kike? Ta ce, alhamdulillah Abba, ya aiki? Abba ya ce, mun gode Allah, yaushe za ku yi resuming ne? Nihad ta ce, in 2 weeks Abba. Yaushe Kamila ta ce za ku dawo? Nihad ta ce, ana gobe za mu koma school, tare da mijinta za mu dawo gaba ɗaya. Abba ya ce, to shikenan, ki kula da kanki. Nihad ta ce, to Abba, bye. Katse wayar Abba yayi, ta buɗe motar ta sauka sannan ta kulle. Ta buɗe motar ta sauka sannan ta kulle ta. Tana riƙe da jakarta bayan ta kulle motar ta nufi harabar hotel ɗin. Tana ƙoƙarin dialing number Husna, sunanta ta ji an kira. Tana ƙoƙarin dialing number Husna, ta ji an kira sunanta da sauri. Juyawa ta sai ta ga wani tsohon saurayin Husna ne. Ya nufo ta da sauri ya ce, "Hi Nihad." Ta ɗan yi murmushi ta ce, "Ya kake Kabir?" Ya ce, "Alhamdulillah, ya kwana biyu?" Ta ce, "Wallahi alhamdulillah." Ya yi dariya ya ce, "Kina da appointment yau anan kenan?" Ta ɗan kalle sa sai kuma ta ce, "Tare da ƙawayena nake, suna ciki." Ya ce, "Okay, masha Allah, ya school ɗin?" Ta ce, "Alhamdulillah." A tare suka jera zuwa reception ɗin, yana janta da hira. Zaune a harabar hotel ɗin ƙarƙashin inuwa tare da wani da ba zai wuce sa'ansa ba, yana sauraron duk abin da yake ce masa. Da ido ya bi ta yana fatan cewa ba ita ba ce, mai kama da ita ce kawai. Amma yanayin tafiyarta da kuma jakar hannunta wadda ya santa da ita yasa ya aje gorar ruwan da ke hannunsa ya bi ta da kallo. Babu ko ƙiftawa. Buga tebul ɗin abokinsa ya da mamaki ya ce, "Haba." Da sauri ya ɗauke idonsa daga kallonta ya kalli abokin nasa. Abokin ya ce, "Me kake tunani ne? Burge ka tai ko me?
Kaga yarinya da saurayinta sun zo holewar su ka yi ta kallonta? Sultan bai ce komai ba, sai kallon abokin nasa yake babu ko kiftawa. Abokin ya ce Khalil, sauke idon sa daga kallonsa sai kuma ya sauke ajiyar zuciya. Mamaki abin ya bani, shi yasa kaga na bi su da kallo. Dariya Sultan ya ce haba kai ma ai ka san wannan ba sabon abu ba ne. Yan matan yanzu kam ai sun zama abin da suka zama sai addu'a. Ba sa ma jin kunyar iskanci yanzu. Kowane hotel ka bi su ne. Baka lura ba ne ko ta minute ba ai ba set ɗin yan mata guda uku suka wuce a nan. Su ma kuma ina tunanin duk gun samarin suka zo. Shi dai Khalil bai ce komai ba, amma yana cike da tsabar mamaki. Yarinyar da aka ce masa tana Kebbi ita ce ya gani a Bristol. Sultan ya ce kai dai tunda kana da Nadiya kuma iyayenka sun amince sai ka gode ma Allah. Murmushi kawai Khalil yayi. Sultan ya ce kuma kuna magana da ita kowane lokaci? Khalil ya ce eh muna yi. Sultan ya ce ta san kana Kano kuwa? Girgiza masa kai Khalil ɗin yayi. Ya batun turawa gidan nasu? Khalil ya ce yana nan. Sultan ya ce to Allah ya nuna mana. Amma ya kamata kai nazarin duk abin da na ce maka Khalil. Khalil ya sauke ajiyar zuciya ya ce insha Allah ina matuƙar alfahari da kai Sultan. Ni ma na gode da ka bani lokacin ka ka saurare ni. Murmushi kawai Khalil ya yi. Sultan ya miƙe ya ce to ka koma can ɗin inda ka samar ma kanka aiki kar a fara neman ka ko? Khalil ya ce ina jiran wani ne. Dan Allah ka yi ƙoƙari ka kula. Khalil ya ce insha Allah. Khalil ya ɗan yi murmushi ya miƙe ya miƙa masa hannu sannan ya ce ina matuƙar alfahari da kai Sultan. Na gode ƙwarai. Sultan ya ce babu buƙatar godiya abokina. Sannan ya dawo ya zauna inda yake zaune har sannan yana cike da mamaki. Har ƙarfe 6 na yamma yana zaune wajen bai ga fitowar Nihad ba. Balle shi mutumin da ta shiga tare da shi. Kiran Aminu ne ya shigo wayarsa ya ciro waya ya kai kunne. Aminu ya ce to na ji ka shiru daga cewa zaka je bakin titi ka dawo. Khalil ya ce ina nan dawowa. Aminu ya ce to ga manyan mangwaro ma Hajiya Inna ta zo ta ba da aje maka. Khalil ya murmushi ya ce to na gode. Sai na dawo. Daga haka ya katse wayar. Har aka yi sallar magariba Khalil bai ga fitowar Nihad ba. Babu kuma wanda ta faɗo masa a rai sai mahaifiyarta. Ya ji tausayinta sosai. Mata mai kirki da mutunta ɗan adam. Allah ya bata ya kamar Nihad. Wayar sai ya ɗauka ya dialing number Nihad ya kai kunne. Tana ɗagawa ta yi masa sallama ya amsa ya ce ya kike? Ta ce alhamdulillah ina yini? Ya ce lafiya ƙalau ya karatu? Ta ce ya shirin jarabawa dai. Ya ce okay haka ne, ya shirin jarabawa kuma? Ta ce alhamdulillah. Tare za ku taho da ‘yar uwarki kenan. Nihal ta ce no, ai ita tana Kebbi. Ya ce ko? Ta ce eh. Ya ce ita da wa suka tafi Kebbi? Nihal ta ce wannan yayar tawa da ka kai ni gidanta kwanaki. Ya ce okay to yaushe za su dawo? Ta ce jiya da na tambayi Umma ta ce min nan da sati 2. Khalil ya marasa abin da zai ce. Jin shiru ta ce hello. Ya ce ina jin ki. To shikenan dama tambayar ki zan yi a jarabawa. Ta ce to na gode. Ya ce to sai an jima. Daga haka ya katse wayar. Kallon cikin hotel ɗin yana ta zaune har kusan sallar isha'i. Nihad bata fito ba. Da ya gane Nihad ba fitowa za ta yi ba, ya miƙe ya tafi can inda ya fakin motar gidan su Nihad ya shiga ya bar hotel ɗin. Direct gidan Kamila ya nufa bayan sun gaisa da mai gadin ya ce matar gidan nan na nan? Mai gadi ya ce eh tana ciki. Khalil ya shiru sai kuma ya ce okay an aiko ni wajen ta ne. Mai gadi ya ce to bari a yi mata magana. Yana shiga gate ɗin Khalil ya juya ya shiga mota ya bar layin. Direct gida ya nufa amma a cikin ransa yana saka akwai wani abu da yake faruwa. Bayan sati 2 da Umma ta ce ma Abba su Nihad za su dawo Kano, sai ga Nihad tare da Kamila a gida da yamma. Babu irin roƙon da Umma ba ta yi ma Kamila ba akan su zo gida tare. Da ƙyar dai daga ƙarshe ta yadda suka taho gida da Nihad. Akwatin kayanta ɗaya kawai ta ɗauko ta dawo gida. Tunda suka shigo gate ɗin Khalil ke kallon Nihad. Ita kuwa shaf ta mance da wani batunsa a gidan. Tana ganin sa kuma yanayin fuskar ta ya sauya. Shikenan kuma ta dawo wannan gidan da direba ke ciki. No, gaskiya ita dai ba za ta iya ba. Za ta roƙi Umma ta ƙara haɗa wani filan ɗin da zai sa ta barin gidan. Kamila ce kawai ta amsa gaisuwar mai gadi da Khalil da ke gaishe ta. Nihad kuma tafiya take cike da isa ta nufi cikin falon gidan. Ta wani kyau ta ƙara haske, kana ganin ta kasan ba ta da damuwar komai. Ba komai ya haddasa mata ƙara haske ba, sai man da take shafawa mai shegen tsada irin na susuna da suke shafawa yanzu. Ga sabulu ga shawa gel. Khalil kuwa ya bi ta da kallo. Suna shiga falo Aminu ya ƙasa da murya ya ce, kaga yadda ta yi wani haske ta yi kyau, uwa wacce ta tafi duniyanci. Khalil bai ce komai ba, amma shi ma yana jimanta abin kuma yana ƙara ba wa iyayenta haƙuri a zuciyarsa. Ya jima bai haɗu da mutane masu kirki da karamci irin su ba. A watanninsa kusan 6 a gidan, Abba ya ja sa a jiki sosai kamar ɗansa. Ya kai har ya kawo yanzu hatta ATM card Abba na ba sa ya ciro masa kuɗi wanda ko Habibu baya ba ATM card ɗinsa. Shi ko Abba ya yaba da hankali da nutsuwa da girmamawa irin ta Khalil. Ya sha gwada sai ya aike sa ya siyo masa abu sai ya linga kuɗin sau uku ya ba sa ya ce haka ake siyarwa, amma insha Allah sai Khalil ya dawo masa da canjin sa. Ya gwada sa ta fanni daban-daban wanda shi Khalil bai ma san yana yi ba. Duk gidan babu wacce yake da matsala da ita wadda ta zame masa makofin Nihad sai Umma. Gaba ɗaya ta ɗau karan tsana ta ɗaura masa tunda na ta fesa mata yana waya da Nihal. To uban me Nihad ɗin za ta yi da shi? Duka abin da take yi kuma baya damun Khalil. Usman ma dai in ya zo ba sa wani gaisawa, amma Faruk idan yana gari mai da bakin gate wajen zaman sa yake yi saboda Khalil. Za ka yi tunanin ya taɓa sanin sa.
Amma kawai tsabar iya zama da mutane ne, saboda yana magana kamar wanda ya ilimi mai zurfi. Gashi kowane lokaci yana cike da farin ciki. Suna daɗewa sosai suna hira da Khalil. To, shin Umma za ta ƙyale Khalil ta daina takura masa? Shin ko Faruk ya san wane ne Khalil? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Ni ce taku Limatu Baby nake cewa sai anjima.